Shi kansa Sanata Barau Jibrin da 'yan gidansa suke ƙoƙarin sai an baiwa Sanata Barau Jibrin ya yi takara, idan babu goyon bayan Gawuna Garo ba za a yi nasara ba. Ita siyasa ai babu dole a cikin ta, ra'ayi ne. Wanda yake ɓangaren Gawuna Garo yana da ra'ayin ya ce a tsaye da Gawuna Garo domin shi ne yake ganin mafi kusa da shi ko kuma shi yake da ra'ayi. So maganar baraka a cikin yanzu ka cire ta, babu ita. Sunana Honorable Sale Kalakawo, ni ne shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, kuma ni ne mai magana da yawun shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Kasan idan jam'iyya ta cika ta batse, zaka ga ana wawasu, kowa na burin ya ga nasa ne ya yi nasara. Wannan ba zai zama baraka ba. Baraka a ce yau kowa ya ja layin da in an tafi a haka jam'iyyar ma ba za ta yi nasara ba, wannan ita za ka kira baraka. Amma ko kwanan nan inda barakar ma kaga an ɗinke ta yi, tunda alhamdulillah za ka ga an yi taron masu ruwa da tsaki a nan Abuja. Bayan an yi daga ƙasa ƙasa, mu ma muka koma a matsayin mu na ƙanana, muka koma muka haɗe kai muka ɗinke wannan barakar. So maganar baraka a cikin yanzu ka cire ta, babu ita. Babu maganar dole a ciki. Ita siyasa ai babu dole a cikin ta, ra'ayi ne. Wanda yake ɓangaren Gawuna Garo yana da ra'ayin ya ce a tsaye da Gawuna Garo domin shi ne yake ganin mafi kusa da shi ko kuma shi yake da ra'ayi. Wanda yake tsagin Sanata Barau Jibrin yana da ra'ayin ya ce a tsaye da Sanata Barau Jibrin domin Sanata Barau Jibrin yake ra'ayi. Ko a cikin gida in ka kula zaka ga kana da 'ya'ya, in ka sa su a makaranta, wannan sai ya karanta aikin jarida, wannan ya karanta aikin likita, wannan ya karanci wani abu daban. Ba laifi ba ne idan wani ya fito ya faɗi wata magana. Illa abin da ake yaƙi da shi ko ake jin tsoro, cin mutunci. Jam'iyyar nan dai guda ɗaya ce, kowa doranta ya taka ya kai, kuma babu abin da zai yi sai an haɗa kai. Shi kansa Gawuna Garan da ɗan Gawuna Garo yake so a bar wa Gawuna Garo takara, idan babu goyon baya da gudunmawar Sanata Barau Jibrin ba za a yi nasara ba. Shi kansa Sanata Barau Jibrin da 'yan gidansa suke ƙoƙarin sai an baiwa Sanata Barau Jibrin ya yi takara, idan babu goyon bayan Gawuna Garo ba za a yi nasara ba. To kaga duka abu guda ɗaya muke yi.
Me yasa kuke son ganin an maimaita abin da ya faru jiya bayan sun yi takarar nan ba su ci ba, kuma kuke hankoron ganin cewa a sake maimaitawa?
Wato cin takara ba shi ke nuna kai jarumi ba ne, faɗuwa kuma ba shi ke nuna gazawarka a fili ba. Wannan wani abu ne wanda in Allah ya kaddara maka za ka yi, za ka yi. Su da suka zama yanzu wayanda suke kan kujerar ba kowa suka fi ba. Bilhassali akwai wanda suna nan a ƙasa, in an ba su gudunmawar da za su bai wa al'umma tafi wadda su suke bayarwa yanzu. Allah ne ya kaddara musu su ne da nasara kuma su suka yi nasara, su kuma da suka faɗi ba gazawa ba ce, domin duk ɗan siyasa sai ya rungumi faɗuwa kuma sai ya rungumi nasara. To kasancewa su sun zama ko kasancewa su sun rasa ba shi yake nuna saboda sun rasa kuma nan gaba ba za su iya yin abin da suke so su yi ba. Su kuma samun wayannan ba shi yake nuna sun kera kowa a ƙoƙari da ba da gudunmawa ba, wanda in an ba su su ne za su ba da gudunmawar da babu wanda yake ƙasa wanda in ya ci in ya zo ba zai ba da irin wannan gudunmawar ba. Wato wani gwadabe aka ratso waɗanda suke haɗa wayannan fitintunin, su abin da suke buri fitinar ta afku, ba nasarar jam'iyyar suke kallo ba. In dai mutum yana da lafiyayyar ƙwaƙwalwa yana cikin APC mana, in dai mutum yana da lafiyayyar ƙwaƙwalwa yana cikin hayyacinsa, ba inda rigima ko addinin Allah sai da sahabbai da ma'aiki suka haɗa kai aka yi abu guda ɗaya tukun addinin ya kai ga nasara.
A APC kenan ko a ina?
Ballantana kuma jam'iyyar siyasa ka zo ka ce ba za ka yi da wani ba ko sai an bai wani ko in ba a bai wani ba ta lalace. In ta lalace me hikimar, me ribar ka? In kuma an yi nasara sai ka kalli abin da mutane za su amfana da shi. Wannan wani abu ne kawai na son zuciya mutane suke shigowa da shi, kuma in jagororinmu ba su tashi tsaye an yaƙi irin wayannan abun ba, ina mai tabbatar maka duk azabar da talakan Kano yake sha a hannun wayannan mutanen to zai ci gaba da shan ta ninkin ba ninkin. Domin mutane ne suka zo babu manufa, babu tunanin yadda za a yi, gwamnatin suka samu a makance, ba su san za su samu ba suka samu, ba su da wani blueprint, ba su da tsari na tafi da gwamnatin, balantana tsarin taimakon al'umma. Allah ya ba su, wato dala'ili ne a hannun ba ma guje, shi bai karanta ba, bai san yadda ake karantawa ba, kuma bai bayar an karanta masa ba. A haka ake tafiya. Ka zagaya sauran jihohi ka ga yadda gwamnatocinsu suke fama da ayyuka manya. Misali, ɗauki jihar Katsina. Kwanakin baya can a watannin baya ya gayyaci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya buɗe masa manyan ayyuka, ya sa masa harsashin wayansu. Kalli gwamnan Kaduna, shi ma haka ya zo aka sa harsashin wayansu ayyukan, aka buɗe manyan ayyuka. Tun farko farkon gwamnatin tana jaririya, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya gayyaci shugaban kasa, an mataimakin shugaban kasa izo ya buɗe masa wasu ayyukan kuma ya sa masa harsashin wayansu. Ka je Kano ka tambaya a gaya maka wani aiki guda ɗaya da gwamnatin jihar Kano ta aiwatar da shi babba da ya kai naira biliyan 3 wanda an gama shi, babu shi, kirkira aka yi.
Misali, ɗauki studio ɗin yanzu da muke zaune, da babu fili ne a gurin, aka zo aka gina shi, aka fitar da tsari, ya zama studio, yau gashi ana cin alfanunsa.
Suna ikirarin ci gaban ilimin da kuka kasa ne suka kawo a yanzu kuma.
To me suka kasa a ci gaban ilimi? Me yake faruwa? Har yanzu jami'o'in jihar Kano ba su daina shiga yajin aiki ba. Ko lokacin da aka ce sun ɗauki nauyin ɗalibai guda 1000 da wani abu an fitar da su ƙasashen waje, wadda daga baya aka zo aka yi bincike aka gane guda 500 da wani abu aka fitar, sauran ba a san inda suke ba. Ranar da ɗaliban za su tashi su bar ƙasar su tafi ƙasar da aka kai su za su yi karatun, a ranar jami'o'in Kano guda biyu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kano suka shiga yajin aiki. To yanzu wannan da yake da wannan barakar shi zai ce ya tafi da ilimi yadda ya kamata.
Amma an ce sun ci NECO.
Ta me? Ka je ka bincika ka ji idan an ci NECO da yaya aka ci NECO. Kuma yanzu abin da ya biyo baya bayan maganar NECO menene? In kana so ka je Kano ka bincika ka gane wancan ɓangaren aikin da nake maka magana, babu aikin babban aiki wato wanda gwamnatin Kano ta gama shi na naira biliyan 2, babu shi ta kirkira ta gama ta gayyato ko da darakta ne a federal government ya zo isa almakashi ya yanke kyallen, yau mutanen Kano suna cin alfanunsa, babu.
Yanzu to ku idan aka zo batun takarar 2027, idan ba a yi Gawuna Garo ba, za ku raba kafa kenan koya?
Ai ba takara ce ta ko a mutu ko a rai ba, takara ce ta mu yanzu a matsayin da muka ɗauka, mun ɗauko matsayin da za mu haɗa kan kowa. Ni ina magana da yawun Murtala Sule ko kuma gidan Murtala Sule Garo. Saboda haka magana da nake maka, duk duniya ban san wani ɗan siyasa da yake so a zauna lafiya irin Murtala ba. Ban kuma san wani mutum da yake wa gwamnati wahala ko kuma 'yan jam'iyya wahala ba shi da mukami ko da na masinja a gwamnatin tarayya wanda yanzu ya ɗauki nauyin jam'iyyar ya rataya ta aka faɗarsa irin Murtala ba. Murtala ne zaka je gidansa idan kana son ka ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar ku wanda ya gama ka neme shi ka rasa, idan Murtala ya zo Kano ka je gidansa zaka ga Murtala. Idan kana neman kwamishina wanda i gwamnati ya gama da kana nisan ganin sa yanzu ba baka san inda zaka same shi ba, gidan Murtala zaka je idan Murtala yana gari. Murtala ne yan Kano yan jam'iyyar APC suke kishin ruwar ganin Murtala, saboda Murtala yana da zuciyar bayarwa kuma yana da dukiyar da zai bayar. Wato kalmar nan da Bahaushe yake cewa mai zuciya ake gaya wa biki ba mai dukiya ba. To Murtala yana ɗaya daga cikin ruhi na jam'iyyar APC wanda jam'iyyar ta zama tana alfahari da shi saboda gudunmawar da yake baiwa jam'iyya.